Muna masu ƙara jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddare mu da ganin wannan rana mai albarka wadda take 1 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda take mataki na 1445, wanda shine darasinmu na huɗu a cikin tafsirin da muke gabatarwa na Aisar Tafasir na Ashek Abubakar Jazairi, hafizahullahu ta'ala. A inda muke a cikin Suratul Taha, za mu dawo baya qala rabbi shrah li sadri, aya ta 22, domin mu ida gama wannan bayani. Aya ta 21. Kamin haka, ina taya junanmu murna da ganin wannan wata mai albarka. Ina ba mu bishara da ni da ku cewa watan gafara, watan rahama, watan alheri, watan Qur'ani ya kama. Kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam in ya kama shi ma yakan taya sahabbai murna da ganin wannan wata. Wasu mu sun yi burin a ce da su zai azumin Ramadan. Ƙila ma har sun shirya, amma da Allah bai kaddara ba, yanzu suna cikin kabari. To ni da ku gashi mun ga wannan rana mai albarka, yau muna ɗauke da azumi na ɗaya, har mun yi kashi biyu cikin uku na azumi. Kun ga wannan ba ƙaramar rahama ba ce da falala da zaɓi na musamman da Allah ya mamu. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, ya sanya mu cikin bayinsa da zai wa gafara a cikin wannan wata. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya sanya mu cikin bayinsa da zai azurta da ayyuka na ƙwarai. Allah ya sanya mu cikin bayinsa da za su raya wannan wata da azumi irin na manzon Allah, da sallah irin ta manzon Allah, da sadaka irin ta manzon Allah, da buɗe baki irin na manzon Allah, da sahur irin na manzon Allah, da ma'amala irin ta manzon Allah. Duk alheran da ke ci Allah ya rahama su. Kuma ya ba mu ikon watsi da duk wani abin da baya da kyau. Ya sanya mu cikin waɗanda za su gane. Ya sanya mu cikin bayinsa da za su samu tasirin azumi, shine tsoron Allah. Kamar yadda yake, allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To Allah ka azurta mu da takawa. Bayan wannan ga tambayoyi da rubutu kamar mu shiga cikin karatu. Mai tambaya ta farko yake cewa, me a hukuncin wanda ya yi sallar juma'a sau biyu a rana guda? Ya ji masallacin Abu Huraira na juma'a ya sallar juma'a ƙarfe 1. Ya wuce masallacin Mus'ab bin Umair na Izala ƙarfe 1:30 kuma ya yi juma'a. Kuma ya raki ta yi masallacin juma'a da kawai gidan sarki ƙarfe 2 ya juma'a. To da hukuncin shi? To ya kyauta. Kuma muna kyakkyawan tsammanin Allah zai ba shi lada. Kiyasi da ya halitta idan kai sallar jami'i, kuma in ka je wani wuri kaga za a ƙara, ka ƙara maimaita. Ta farko sai a baka ladan nafila. Ta farko a baka ladan farilla, na biyun da kai ta maimaita sai a yi, sai a baka ladan nafila. To dan haka dan kai juma'a nan, kai juma'a nan, kai juma'a nan. To muna fata Allah ya karɓar maka waɗannan juma'o'in da kai guda uku. Kiyasi da wannan bayani ne. Ya tabbata ga sunna, Annabi ya ce duk mutumin da ya rasa sallar juma'a ƙwara uku, to Allah zai liƙe zuciyar shi, ya cire imani cikin zuciyar shi, ya mai da zuciyar shi irin ta munafukai. To kaga kai gashi kai arziki, ka samu juma'a ko juma'a uku rana guda dan kwaɗayin alheri, dan kwaɗayin falala. To muna maka kyakkyawan tsammani da fata Allah ya baka lada kan wannan. Mai tambaya ta biyu yake cewa da Allah waɗanne ayyuka ne ya kamata in ba muhimmanci a cikin wannan wata mai albarka? An fahimta ko? To ayyukan da ya kamata a ba muhimmanci cikin wannan wata suna da yawa. Daga cikinsu dai shine bayan azumi, to aikin da aka yi so ya biyo bayan azumi yana wanda yake gaban kowane aiki shine sallar tarawih. Duk wani aiki da za ka yi cikin Ramadan yana bayan sallar tarawih. In ka cire shi ƙashin shi kan shi azumi. Dan da yawa wasu suna wasa da sallar tarawih. Can in kuma an matsa za ta koma sallar tahajjud. To suna cikin manyan-manyan ayyuka bayan azumi da ake so a yi. Kamar da wanda daga cikin tabi'ai yake faɗa wannan bayani.
Na biyu ya ce abin da ke bi ma sallar tarawih a cikin azumi shi ne qira'atul Qur'an. Babu aikin da za ka wanda ya kai ladan karatun Alƙur'ani a cikin azumi in ka cire sallar tarawih. Babu aikin da za ka wanda ya kai ladan ka zo ka saurari tafsirin Alƙur'ani. Duk wani aiki da za ka yi na bayansa inda cikin azumi. Abu na uku, luzumul masajid, zama cikin masallatai. Ba lokacin da Allah yake farin ciki ya rinka ganin bayan shi cikin masallaci a lokacin wata Ramadan. Shi yasa magabata duk suka yi sallolin farilla sai sun daɗe a cikin masallaci. In suka yi sallah asuba za su yi zaune su yi ta zikiri da hailala da karatun Qur'ani har sai rana ta hito, sai su tashi su yi nafila raka'a biyu. Annabi ya ce duk wanda ya wannan yana da ladan aikin hajji da umara ta mata ta mata ta mata.
Allahu akbar.
Cikakkun lada. Ba lokacin da ake so ba a yi irin wannan aiki irin cikin azumi. Da haka ina jan hankalin mu da mu ci wannan riba. Duk muka yi sallah asuba, mai zaune cikin masallacin mai ta zikiri da karatun Qur'ani da hailala da istighfari har sai rana ta to dudu awa ɗaya ne bayan gama sallah asuba. In kai awa ɗaya cikin masallaci rana ta faɗo. To mu daure mu yi wannan dan mu ci wannan riba. Haka nan muke sallah azhar, aƙalla mai awa ɗaya cikin masallaci muna karatun Qur'ani. Haka nan muke sallar la'asar, shi ma mai awa ɗaya. Kamar yadda na ga wasu bayan Allah na masallaci a koyar tun kafin la'asar suke zuwa, tun kafin ƙarfe a la'asar da su suna nan zaune awa ɗaya suna jiran a fara karatu, kuma su yi awa ɗaya suna sauraron karatu. Kaga aƙalla za ka yi awa 2 da rabi a cikin masallaci. Kaga ka yi abin da ake so. Sallar magariba ita ma ana so in an yi ta a zauna cikin masallaci, amma ita da sharaɗin a zo da abinci cikin masallaci. Shi yasa magabata cikin masallaci suke buɗe baki. Kamar yadda muke ganin haka a ƙasar Saudiya, za ga attajirai suna shirya abinci a cikin masallaci. Nan za a ci a komi a huta, ana da sai isha ta yi, a yi sallar isha, a ƙara ɗan tattaɓa, a yi tarawih, sannan an gama sai a wata a gida. To kaga duk wanda ya samu wannan ya samu lada mai tarin yawa. Shine aiki na uku da ake buƙata, kamar yadda tabi'ai suka tattauna wannan bayani: luzumul masajidi, lizimtar masallatai. Shi wani sai ka ga wasu jama'a sai ka suna luzumul turuq wal aswaq, sai su ta lizimtar hanyoyi da kasuwanni da wajen hira. Wani yana iya zama wajen hira awa 1, awa 2, awa 3, amma bai iya minti 15 masallaci. Ai akwai ban mamaki. Ya tabbata ga sunna, duk mutumin da ya gama sallah cikin masallaci ya zaune, Allah zai turo wasu mala'iku guda biyu su rinka yi mashi addu'a sai ya tashi. Guda yana cewa, "Allah, wannan bawan da ya zauna cikin masallacin ka dan kai, Allah ka mashi gafara." Shi kuma guda ya ce, "Allah, wannan bawan da ya zauna cikin masallaci dan kai, Allah ka rahama mashi." Mala'iku, ka san ko addu'a mala'iku mene ne? Karɓaɓɓa ce. Ba shi kaga akwai buƙatar mu rinka daɗewa, kada mu ɗauki huɗubar shi ɗaya rinka muna cikin masallaci sai mu ji kamar ana tsikar mu. Shi wani da an sallame sallah ko ɗan zikirorin da annabi ya ce a bai gama sai ya hita. Asara ne ba ƙarama ba. Hassan al-Basri yake cewa sukan umarci yaran su ƙanana da su rinka hutawa cikin azumi a cikin masallaci. Da yaro yana jin bacci gida sai su ce, "Ya Allah, je masallaci, in ka shiga ka fara nafila raka'a biyu, ka gaida masallacin, sannan sai ka kwanta cikin ɗauki Qur'ani." Na ka ashe wuraren da ya kamata mu tura yaran mu su rinka huta shine cikin masallaci dan su samu wannan lada. Abu na huɗu da aka yi so a cikin wannan watan albarka shine as-sadaqat, sadakoki. Kaga an ce as-sadaqat, sadakoki, ba ce as-sadaqatu ba, sadaka. Sai aka ce sadakoki. Ana son kowace nau'in sadaka kai ƙoƙari ka yi ta cikin azumin Ramadan. Akwai sadakar sallama, duk inda ka ga kai mai sallama. Akwai sadakar sakin fuska, duk inda ka dan uwanka. Akwai sadakar magana mai daɗi, da ya ce kalmatu tayyiba sadaka. Duk inda ka dan uwanka, to ba Allah ya azumi, muna taya juna murna ganin wannan wata, Allah ya karɓi azumi, Allah ya gafarta mu. Ka wannan magana ce mai daɗi, duk wanda gani ka mashi shi ma ya murna, ya murna. Sai mu cika junanmu da waɗannan kalmomi ɗin. Wannan kalmomi suna kwantar da hankali.
Suna ƙara soyayya. To sadaka ita ma, sannan sadaka ta gaisuwa, sadaka ta zumunta, sadaka ta ziyara, sadaka ta ma'amala tsakaninka da iyalanka. Sannan uwa uba ita ce sadaka kuɗi. Su da ke da wahala. To a yi ƙoƙari a yi sadaka kuɗi. Sannan bayan sadaka kuɗi shine sadaka abinci. Dukkan waɗannan sadakokin da muka lissafa, to sadaka da ta yi kowace lada a cikin watan Ramadan sadaka marayu ce. Shine sadaka ciyarwa da sadaka tuhasawa. Waɗannan guda biyu cikin azumi kai ƙoƙari ka yi su, to ka gama lafiya. Za ka kowa ya kai shi. Muna gani attajirai da masu kuɗi ga suna suna ta ba da sadakoki. Wasu na tufafi, irin su ba suna, wasu na abinci, irin tsohon gwamnan jihar Zamfara, Aziz Yari, irin su sanatan mu, irin ɗan majalisar mu suna taraba abinci, irin su Sani Jaji, irin su Haruna Sallau, ga dai masu kuɗi suna ta sadakoki. Ko ina ka ga ana taraba gero, wanda muka sani da wanda ba sani. Da waɗanda suka yi shirye-shiryen ciyarwa na ba da koko a masallatai da cibiyoyi, irin katukan tsafi, Injiniya Abdullahi Abdulkarim, da dai sauransu, ga yanan ire-iren wannan sadakokin su ake buƙata. Muna ƙara nanata cewa ma cibiyoyinmu na cewa da Allah samar da abincin yin sahur. Dan da daddare sai ka ji almajirai na yawo, da Allah taimaka mana da abincin sahur, da Allah taimaka mana da abincin sahur. Kaga masallatan mu ko da koko ne ake kawa, an dakatar da wannan almajiran daga yawace yawace. Tun da garin Manta muna da almajirai da yawa cikin garin. Sun yi yawa da 'yan gudun hijira. Wasu ma dole suka kawo yaran su almajiranci ba su masu. To dole sai mun taimake su, sai Allah ya tausaya mu. Wannan ƙananan yara da Allah ya ce sadaka ƙananan yara tana bace haushin Allah. Wallahi ana taimakon ƙananan yara sai ga Allah ya yi mu da lokaci. Gada mu raina waɗannan ƙananan yara, wannan almajirai muke ganin su ba komai ba. Ba dan su ba wallahi wata rama ta Allah ba mu samu. Ya zo ga hadisin dangantacce da Ibn Majah ya rawaito, Annabi ya ce sabon Allah da ake yi ba dan dabbobi ba da ƙananan yara, wallahi da yanzu Allah ya yi karatu. Sannan kuma wata rana Annabi ya ce, "Inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum." Ana taimaka muku daga yanayin da kuke ciki. Ana ba ku arziki ne kuna taimakon masu rauni. To muna son sadaka ta gani, kai ma in mun baka sai ka ba. Ka yi sa'a, ka samu tiya 10 ta gero, ka samu tiya guda ta suga, wani bai samu ba. Tiya 10 nan kai sai ka wani ta gero tiya 2. Na ji an yi rabon ka, kai ma ga tiya 2. Sugan nan da aka ba da ka tiya guda sai ka zama gwangwa uku, ka ba wannan gwangwa guda, wannan gwangwa guda. Sai ka bi sadaka ta yi. Ta gani. Ganin mu yi rayuwa ta ana ana kowa kan shi ya sani. Wasu nan na ta zagaye sun ga ana ta rabon sadaka sai ka gansu hirgice su ba su samu ba. Wani ma sai ka ji ya ce shi bai ma san ana rabon sadaka ba sai yau. Kuma bai da abinci. To bai kamata ba a ce kai ka samu kuma ka hana wani ba. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta sabon manzon Allah. Sabon manzon Allah duk wanda ya samu wani abu ƙoƙari yake ya taimaki wani. Bai ci shi kaɗai. To kuma shi wannan darasi ya kamata a fara ganin shi ga almajirai da malamai, su ya kamata su ba da darasi wajen taimaka wa juna da yawa. Wanda daga cikin sabon manzon Allah ya kwana 2 bai ci abinci ba. Ya kwana 3 bai ci abinci ba. Yana neman da al'amari ga Allah bai iya roƙon kowa. Sai can wani bawan Allah ya ce, "Kai, ina ganin gidan wani ba ci abinci ba." Ya yanka akuya babba mai mai. Ka san su Larabawa sun yi son akuya. Kuma za a yi son akuya. Akuya ma ne ya yi son ka haɗa ta, ta yi nauyi. Kana son ka girma, ka burge manzon Allah, ka yanka akuya, sai ka ɗau wuce ka ɗebi wajen ka haɗa sai ka yanka. An kai manzon Allah ka sai kwana akuya da ma shi ne. Ya son akuya a wajen ka haɗa. An fahimta ko? Sai ya ce a ɗauki akuya da aka mishi ga sassa mai mai. Ana zuwa a kai mishi ga mata da yara ana ta murna. Ana ta murna, ana ƙoƙarin a ɗauko wuƙa don a rarraba. Yana zuwa sai ce, "Ke uwar gida, ina ganin gidan wane su ma irin yadda muke hawa da yin wannan kwana uku, su ma ba su ci abinci ba, mu yi haƙuri mu ba su wannan akuya. In muka ba su Allah zai ba mu." Ta ce, "Ai ba matsala mai gida."
Akwai a kai gidan wani, shi ma wancan ya ce a kai gidan wani, sai da ta zagaye gidaje bakwai, sai da ta dawo wannan gidan da irin su da Allah ya zaɓe ya ba ta ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wasu ko da suna da buƙata. Kai ma ka iya wannan abu, ni ban iya wannan abu. Abin da ake nema gare mu dan yi ba. Kai an kama akwai ba ko aka kama arewa Hausa ne ko arewa suwa, sai ka ɗan yi ba, kai ma sai ka yi mu. Kai an kama akwai, sai ka raba ta biyu, ka yan masu makwata rabi, kai ka ci rabi. Shi ake nema. In ka samu tallafi, ka cinye kai kadai, sai ka diba makwatan ka bai samu, sai ka yi mashi. To da haka dai sai mu zama sabon manzon Allah ko mu yi koyi da su kuma wallahi sai ga arziki na ta sauka daga wajen Allah. Domin duk wanda ke ba da, wallahi sai Allah ya bashi alƙawari. Baka taɓa ba da baka rasa, kana ba da kana samu. To sadaka abinci tana cikin abin da ake buƙata. Mu'tamir bin Sulaiman, Mu'tamir bin Sulaiman ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce su idan watan Ramadan ya kama, to sukan tada yaran su cewa ba maganar bacci cikin watan Ramadan, a yi ƙoƙari a raya shi da sallah da karatun Ƙur'ani da zikiri da haila da istighfari. Waɗannan su ne dai abubuwa muhimmai da ake so a yi. Abubuwan na da yawa, amma tambayar shi ta ƙunshi waɗanda muhimman abubuwa ne ake so a yi cikin watan Ramadan. To shi ne muka faɗi waɗannan abubuwa guda huɗu kuma daga bakin tabi'i Mu'tamir wanda Sulaiman rahmatullahi ta'ala alaihi. Allah ya taimake mu ba mu aiki da su. Da haka mu zaka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله. فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Allahu akbar. Dan ba kuma da muna cikin faifai na biyu akan kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan da Allah ya zama shi nauyi na isar da saƙon Allah a fada da take jayayya da mutanen duniya, ita ce fada Fir'auna. Allah ya gama mai komi da tanadi na yadda zai je isar da saƙon Allah. Sai Musa ya ga buƙatar cewa ƙwarai kuma dole sai ya roƙi Allah ya addu'a. Kamar yadda muka yi bayani jiya, duk yadda ka shirya, to shirin cikakken shiri sai shirin addu'a ta biyo bayan shirin da kai. Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗe mani kirjina dan in tsaya in faɗi gaskiya. A lokacin za a yake cewa a buɗe ƙirji shine faɗar gaskiya da fahimtar ta, ba yana nuna yin magana ba.
Don wani za ka Allah ya azurta shi da iya magana, amma kuma bai faɗa gaskiya. Sai dai kawai ta kwane-kwane, ya ɗauko labarin nan, ya ɗauko nan, ya ɗauko gabar, ya dame, don ya nuna shi ƙwararre ne. Wanda malamai sun zargi wannan, suna cewa laysa al-kalam min kasrat, laysa al-bayan min kasrat al-kalam, walakin al-bayan faslu fi ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yawan magana ba shi yake buƙata, bayani ba shi ne yawan magana. Abinda an bayani ka gaya mutane abinda Allah da manzo ce. To yana son ya buɗe ƙirjin shi, in abu zai hito ya zama gaskiya ne, ba a ji tsoron kowa. Haka ake so duk wani mai wa'azi ya rinka roƙon Allah wannan, domin yana wakiltar manzon Allah ne. Ya zama duk sai wa'azi, to gaskiya zai faɗi, kowa ne gaban shi, ba magana sassauta. Domin duk wanda ya zo don ya saurari Ƙur'ani da hadisi, to ƙarami ne, ba babba a wajen Allah, shi Allah shi ne babba. To sai ta Allah ka buɗe mai ƙirji na don in san faɗa gaskiya. Wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe ma al'amura, ya zama ina yin su cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Domin kowane al'amari Allah ya sauƙe maka, ya sauƙe ma shi, sai ga ya ma sauƙi. In kuma bai sauƙe ma shi ba, sai ka ga ya ma nauyi. Wanda ya kamata ka yi cikin lokaci sai ka kasa. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kuma ka walwale min kulli na harshe na dan su fahimci zance na. Imam Ibn Kasir yake cewa a al'adar annabawan Allah ya jarabe su da wani abu, to ba su roƙon Allah ya ɗauke musu wannan abun baki ɗaya, dan sun san wannan abun da Allah ya karɓa su da shi alheri. Madadin Annabi Musa ya roƙi cewa Allah ya buɗe ƙirjin nashi, bakin shi ya zama tas, sai ce dan walwale mai yan kulle-kulle yadda in ya wani ne za a gane. Ba duka ba. Ibn Kasir ya ce bai ce a walwale mai duka ba. Saboda me? Ce domin su annaba ba su roƙon Allah buƙata baki ɗaya, sai dai suna roƙon shi daidai wanda suke buƙata. Shi tunda yana son a bashi bakin da zai isa da saƙon a gane, ba yana son a bashi bakin da za a ci ya iya magana. Kun fahimci bayani? Tunda Allah ya yi shi haka nan bai iya magana ba, ya gamsu. Ibn Kasir ya ce inda za a gane cewa ba duka ya roƙa ba, a ai can Annabi Fir'auna ya soke shi ya ce, am ana khairun min hadha allazi huwa muhin wala yakadu yubin. Shin ni ne ko wannan wulakantaccen wanda ko magana bai iya kusa yadda za a gane? Sai yanzu ma da ɗan dawo muka ya ɗan waɗa ya iya magana. Kaga shi ma ya fahimci ya iya magana. To ya ce wannan ɗaukakar daraja ce. Ya ce kuma wannan ba naƙasu ba ne ga annaba. Saboda ni daraja ce. Saboda wata rana an kwana biyu gidan manzo Allah bai abinci ba. Aka yi kwana uku, aka yi wata ɗaya, wata biyu ba hura wuta ba. Daga ruwa sai dabino. Wata rana sai mala'ika Jibril sai ji tausan manzo Allah. Sai ya zo ya ce mashi, ga nan na zo da mala'ikan duwatsu. Shi ne minista mai kula da duwatsu. Shi duk abin da ya ce dutse ya ce. Kaga garin nan namu na Makka ko na Madina duwatsu sun yawa. Akwai wani ɗan dutse na ƙato bayan gidanka. Sai ya ce ya koma zinari, sai ka samu kuɗi yadda ba a ƙara talauci. Sai dai ka taimaka. Sai ce, a ni na yi son a bar ni haka. Yau in ci gobe ya rasa. Ya yi zama daraja. To da kai ne ko ni? Kaga ba ka da shan ɗaukar daraja ce gare shi. A wata rawa aka ce an zo an ce mashi, kana so ka zama annabi mai mulki mai kuɗi irin Annabi Sulaiman, ko kana so ka zama annabi bawan Allah talaka? Sai ce ni ya sa ya zama annabi bawan Allah talaka. Kaga shi da an ba shi zaɓi saboda shi duniya ba ta dame shi ba. Sai sa cikin addu'a ne sai ce, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wa ahshurni fi zumratil masakin yawmal qiyamah. Allah ka raya ni talaka, ka kashe ni talaka, ka tada ni cikin taron talaka a gobe kiyama. Annabi ke faɗa haka. Kaga su annabawa ba su da duniya. Duniya saboda sun san lahira, me za su da duniya? Wanda ya san lahira me zai da duniya? Ai ko ya same ta ma to kashe ta zai ba da ta zai. An fahimta ko? Ya ce ba aibu ba ne su annaba ka su domin daraja ce, shi ne sa Annabi Musa bai ce a walwala kullum baki ɗaya ba. Ya ce waj'al li waziran min ahli, Allah ka Sanya mataimaki daga cikin iyalaina. Waj'al li waziran min ahli, ka sanya waziri cikin iyalaina. Wai an ce so so ne, amma son kai yayi. Me yasa ne Musa bai ce a sa mai wani waziri ba daga wani? Sai ya ce a sa mai daga iyalai shi. To a ɓangaren addini ana son son kai, amma a ɓangaren duniya ba a son son kai. A ɓangaren addini, duk abin da ya shafi addini, ka so kanka da iyalanka shi ne farko. Shi yasa ba a son ka fifita wani kanka kan addini. Me yasa annabi ya ce da mutane sun san ladan da ke cikin sahun gaba da kiran sallah ba su da wani ya riga su? Amma rashin san ne sai ga wani ya sai ta bismillah ba ba bismillah ba ba haka ne. Rigangi ake a wajen harka addini, duk abin da addini ya ce a yi, a yi. Bai yiwa ka biya ma babanka Maka ko inda ka kai baka je ba, wace wace? Bai yiwa ka ma babanka layya ko inda kai baka yi ba, wace? Kai za ka fara yi. In ga kuɗin Maka, kai za ka fara zuwa. Aka ƙara samu sai uwa ta je. Aka ƙara samu sai uba ya je. Dan uwa na gaban uba. Dan kada a samu uba ya fara zuwa sai ka ce daga baya za ka kai uwa. Kaga an yi kuskure. To za ka wajen addini ana buƙatar son kai, amma wajen duniya ba a son kai. Wani ya zo ya ce kai ga kuɗin Allah yana son ba, sai ka ce a ba wani. An fahimta ko? Ko an baka sai ka yi ba kai ma ka ba wani. Ko kuma an zo ana neman wa za a ba da, sai ka rubuta ka ce da wani da wani sun cancanta. Kai ga ka sa kanka. Wannan shine ake buƙata, shine abin da sahabban manzon Allah suka yi, Allah ya yabe su. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Son kai da Annabi Musa yi, tun da yana roƙon a samu mataimaki, ya san kuma mataimaki shi ba ƙaramin mutum ba ne. Dan a wannan zamani shine mai daraja ta ɗaya. To ya zai ce kuma a ba wani mai daraja ta biyu dan wani gida? Sai ya ce to Allah ka sa. Da kun ga ya kamata ko wajen harka addini mu rinka fifita namu. Shi yasa ko wajen harka addini, kamin kai ma kowa addu'a, kanka ake so kai. Ya daga cikin sharuɗan da ke sa Allah ya sauran ansa addu'a, in ka zo addu'a sai ka fara yi ma kanka, sannan sai ka yi ma wasu, sai ka ma ayyuka. Sai ka ce Allahumma ghfir li wa li walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Da ka fara? Da kanka. Kanka. In dai kana son a shi addu'a. Ko wani ya ce mallam ya mana da sai ka ce Allah ka biya mana buƙata, sai ka biya mai da buƙata. To sai ga an sauran sa addu'a. Wannan shi ne darasin da za mu ɗauka cikin wannan kawaici. Waj'al li waziran min ahli, ka sanya waziri cikin iyalaina. Shi ne sa ya ina da sai ya faɗi ma sunan shi. Ya ce Haruna akhi, ga hannun Haruna ɗan uwana. Ta da tare bankin ɗan gaban bakin gulbi aka ce. Sai da ba a duka wani, ya Haruna nake bi ba a ga. Wan shi ne wasu ɗaya wasu ɗaya. Wasu ɗaya wasu ɗaya. Ya ce shi yake so ya zama mataimaki shi. Wannan kuma kaga yana ƙara mu a riƙa kula da zumunta. Ku rinka jawo ƴan uwanku duk in kuka samu ci gaba na addini, kuna shigar da su suna zama mataimakan ku da ɗayan. Wannan shine babbar rahama. Jawo ƴan uwa cikin duk harkokinka yana rage ƙiyayya, yana sa zumunta ta yi ƙarfi. Da za ka wani ya samu sai nesa da ƴan uwan shi. Ko harkar duniya ya samu bai son ƴan uwan shi su matsa. Ko ga ya zauna yana ta alheri, yana ta alheri, amma ƴan uwan shi sai dai a yi ta zuwa ana masu godiya.
Gaskiya. Ba su samu.
A ga wannan in ba akwai imani da makaranta, wani aka je aka mai godiya sai ta kamar ya kama. A dai wannan zamanin ma da ana ta yawa. Ina ba da shawara mutum ya maka alheri ka bai yi ma ƴan uwan shi godiya. Dan kada a samu matsala. Dan baka san sanin da gida. Kana zuwa kana godiya ne za ka haɗa haɗa. To yana da kyau kuma ɗin mu riƙa fara da ƴan uwanmu wajen taimaka, wajen alheri, wajen komi, wajen shawara, wajen ganin ci gaba. Ko ai wata harka ta ɗan buɗe, jawo ɗan uwanka. Dan ya samu zai taimaki gidan. Bai rage ma aiki ba. Da ce kai kaɗai ke taimako gidan, ba gara ce ku 10 ba ne. Ko ba gara ce haka ne? Da ce kai kaɗai ne almajirin gidan, ba gara ce ku biyar ba ne. Da ce kai kaɗai ne malamin gidan, ba gara ce ku 10 ba ne gidan malamai. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake so malamai su zama suna ƙoƙarin wajen wassa a makarantarsu da jawo mutane.
Su rinka sa zuciyarsu su ma yadda Allah ya musu arzikin malanta, to su rinka tunanin cewa suna son kowa ma ya zama malami. Fadl bin Iyad, Fudayl bin Iyad yake cewa shi binciken da ya duk duniya ba wanda ya alherin malamai. Duk duniya ba wanda ya alherin malamai. Ba akwai? Aka ce to akan makalla sai kai bayani za a gane. Ya ce to su duk abin da Allah ya sanar da su na ilimi suna ba da kyauta. Kullum ba da suke ba su rage, har ma su lokuta sai su ba da abin da mutane ba su iya ɗauka. Akwai karatun da ya kamata in karatu 10 ne sai a baku ƙwara biyar, amma malam in ta yi daɗi sai a baku 10 ma baki ɗaya. To sai ce to ka nuna mana wanda ya alheri su. Zai su taskar su kullum ba da suke. Ba kowane mai kuɗi ba ne zai ɗauka dukiyar shi baki ɗaya ba. An yi wannan lokacin sabon manzo Allah, amma ba sai da kuma ana samu. Abubakar ya taɓa wa gari, ya ji majalisar manzon Allah ana neman taimako. Ya fahimci huskar manzon Allah ta ɗan damu, annabi na so a samu kuɗi da yawa. Annabi ya ta yi kuwa, ya ta yi kuwa. Dan annabi na neman kuɗi sai ya zo masallaci ya ta yi kuwa, ce kowa je ka kowa. To ganin haka nan suka su sun kowa fahimtar manzon Allah. Abubakar da Umar da Usman da Ali. Ko huska annabi suka kalla suna gana wannan annabi ke ba. To sai suka taya shi da Umar suka ce ya kamata su je su kawo taimako don su faranta manzon Allah ne. Wanda ya fara dawowa na farko Umar. Shi kuma annabi ya san kayan shi. Shi ma ya san suna kula da shi, duk abin da ya ce a yi suna yi. Shi ne sa ko wani gare ka zo wajen annabi sai ce je wajen Abubakar. Da ka ga shi je wajen Umar, ya san duk wanda ya tura wajen su ba matsala. Akwai kyakkyawan fahimta. Umar na zuwa sai ya ce mashi, me ka kawo ma Allah cikin dukiyarka? Sai ce ana ga kana ta neman taimako, sai na ga bai kamata a yi nauyi ba, sai na raba dukiya rabi na kawo ma Allah rabi. Shi kuma Umar can cikin zuciyar shi cewa yau sai ya wuce Abubakar. Wai shi Abubakar kullum zai alheri sai ta shiga gaba. To yau bari a yi magani shi. Yana ganin zai magani shi, ya raba dukiya biyu. Ya kawo rabi, yana ganin yau ya wuce Abubakar. Sai annabi ya ce to Allah ya sa albarka a cikin rabin dukiyarka. Ana ɗan zaune sai ga Abubakar. Yana zuwa ya zo da dukiyar shi baki ɗaya. Ko kwandala bai baro gida ba. Annabi ya ce, kai Abubakar, ya me ka kawo? Allah ya ce, duka na zo da dukiya. Sai ya ce, me ka bar wa iyalanka? Ce, na bar musu Allah. Sai annabi ya ce, Allah ya sa albarka a cikin dukiyarka. To kun ji masu iya ba da dukiyar su baki ɗaya a rana guda. Kai ko ni ba mu da wannan imani ne. Mu dai dan kwatanta. In lam takunu mislahum fatashabbahu. In ba ku zama kama da sahabbai ba a kwatanta, ai abin da yasa ake faɗa wannan dan a yunkura. Shi wani ba a wannan ba ko motsa ma bai. Ya nan da ka san aje buhu. Ana ta a taimaka, a taimaka, amma shi sai an motsa shi. To ana yi ne dan a motsa mutane. Akwai Abu Zar al-Ghifari. Shi kwata-kwata shi bai ma kwana da kuɗi. Shi a mazhabar shi ma kwana da kuɗi haramun ne. Ya gani duk wanda ya kwana da kuɗi ɗan wuta ne. Ya kamata wannan zamanin a samu masu da wannan mazhabar gaskiya. Aka ce bai wanda kai Allah ya faɗa. Wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin. Duk wanda ya aje zinari da azurfa bai ciyarwa wajen ɗaga addinin Allah, Allah ya ce ya mai bishara da azaba mai raɗaɗi. Sai ya ce abin da Allah ke nihi nan wanda ya kwana da kuɗi. Ya ce kuma shi annabi ya gaya mashi haka. Haka mazhabar shi take, bai kwana da kuɗi. Kuma haka ya dinga wa'azi yana ta yi, ya targe mana sahabbai. Sahabbai ba su yarda da wannan mazhaba ba. Wata rana Muawiya yana halifa ya ce bari mu gwada shi, mu gane inda gaske yake. Bayan sallar la'asar aka kawo mashi kuɗi kamar ka ce miliyan 20 irin na yanzu. Sai ƙarfe 10 na dare aka ce a je wajen shi a gaya mai an mance ba shi aka ce a kawo ba. Aka kuma sami gida aka ce kuɗin nan da aka kawo ma an mance wane da wane aka ce a kawo, an ce ka kawo su. Sai ce, ku hala jahilai ne. Ni mazhaba ta ba kwana da kuɗi. Ai kuna kawo ta na dinga Shi ne sa malam na kwanta ban taɓa jin daɗin bacci ba irin wannan rana. Sai ba ya ce kai wannan da gaske yake. Amma abin da muke so da Allah ya koma ƙauye. Ya zauna can ya riƙe maza mashi shi. To gaskiyar magana, wannan zamanin ana buƙatar wajen ƴan wannan mazhaba. In da za a samu ni zan iya rubuta sunansu. A ɓangaren addini ana son ananiya. Ɓangaren addini ana son mi? Ana, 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 ana. Amma ɓangaren duniya ba. Ba su. Kakka zama ramin kura daga ke sai da yake. Da ta samu sai da yake ba a son haka. Duk ka samu to ka taimaka. Kada ka yadda ka ci riba ko ka samu wata kyauta ko wani alheri ka cinye abin nan kai kaɗai ka taimaki wani ba. Wannan ba karanta addini ba ce. Duk ka samu ka taimaka. Ko ya ne ka kwanta za ka taimaki wani. To wannan mazhaba ce da ake neman kowa ya bi ta, musamman wannan yanayin da muke ciki da talauci yawa. In kowa zai samu ya taimaki nashi da yan uwanshi da makwabta, za a samu sauƙi. Kuma Allah zai kawo sauƙi mai yawa. Aka ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, Haruna dan uwana, ushdud bihi azri, ka ƙarfafa min da shi gyamtuna. Ma'ana abin da yake ni ya ƙarfafa shi wajen abin da zai na isar da saƙon Allah. Saboda Annabi Haruna fasihi ne. Annabi Musa ya wa'azi, ya wa'azi, an jima sai Annabi Haruna sai ya dawo shi sai maimaita wa'azin da Annabi Musa ya. Sai ya ɗauke shi filla filla sai ya yi can akwai mai tambaya sai ya gane. Kaga yayi, kaga ya ƙarfafa shi, ya ƙarfafa shi wajen isar da saƙon Allah. Haka ake so kai ma ka samu ɗalibai almajirai wanda sai ƙarfafa ka. Ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, sai su ɗauki wa'azin su je can masallatan da shiyoyi, su ma sai su isar da saƙon Allah. Da haka sai ka ga saƙon Allah yana tafiya ko ina. Wa ashriku fi amri, kuma ka yi musharaka da shi cikin al'amari. Dan kuma kun ga dai ya ƙara nuna ƙauna. Ya ce dai abin da nake so Allah ka mai da shi annabi. Shi ne wa ashriku fi amri. Da farko ya roƙi ya taimaka mai zaman waziri mataimaki. Ƙarshe ya ce kai kamar mai da shi annabi, zan tare za mu riƙa yin komi. An fahimta ko? To dan kada Allah ya ɗauka Annabi Musa yana son a mai da ɗan shi Haruna annabi dan wata buƙata. Sai ya faɗi dalilin da yasa ya ce a mai da shi annabi. Ya ce kai nusabbihaka kasira, dan mu tsarkake ka da yawa. Mu yi tasbihi, mu yi sallah, mu yi ibada, mu yi hailala, mu yi istighfar. Domin duk mai ibada in yana ganin wani mai ibada kusa gare shi yana jin daɗi. Me yasa aka ce mu riƙa yin salloli guda biyar cikin jami'i? Dan mu ƙarfafa juna. In kana ganin wani na yi, kai ma sai ka ji daɗi. Shi a dalilin da yasa, ai an ga aka dawo sai a ce kowa ya ɗakin shi. To amma aka ce sai mun zo masallaci, mu ga juna, mu ƙaunaci juna, mu haɗa sahu don mu taimaka wa juna. Wa nadhkuruka kasira, sannan mu ambace ka da yawa. Mu yi ambato mai yawa a kanka, mu yawaita wa'azi, in na gaji shi ya riƙa mana wajen wa'azi. An fahimta ko? Wani lokacin da mai wa'azi zai ta wa'azi sai ya gaji. In na gaji kaga sai ya riƙa mani, sai ya isar da saƙon, kaga sai jama'a su fahimta, tunda fahimta ake nema. Sai ce innaka kunta bina basira. Allah kai game da mu kana gani. Nan kuma annaba suna da basira wajen addu'a. Ba yanda za a yi annabi ya addu'a bai nemi taimako ba da suna ko siffa. Kaga nan ya ce kai mai gani ne, kaga ya tawassuli da ganin Allah. Dama Allah albasiru mai gani ne. Kana gani ka san abin da nake yi a cikin zuciyata. Dan siffarka ta basira, dan sunanka na gani, ka taimaka maka cika mana wannan burin. An fahimta ko? Wannan kun ji ƙarshen wannan faifai mai albarka. Abubakar Jazairi yake cewa wujubul ayat ko hidayatul ayat. Abinda waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalin mu, na farko wajabcin fakewa a wajen Allah a cikin duk abin da ya dami ba. Wala duk abin da ya dame ka, ya ƙarfin ka ko ya dame ma, wallahi in ka koma ma Allah, Allah zai baka mafita. Da haka mu zama masu ƙoƙarin koma ma Allah cikin dukkan sha'anunan mu. Abu na biyu, mashru'iyatul akhdh bil uhba wal istidad lima ya'tazimu madha? Lima ya'tazimu al-abdu al-qiyam bihi. Abin da ake so, shar'ancin Shiryawa da tanadi. Duk abin da za ka yi, bawa zai tsaya kan shi ya ƙoƙari ya shirya ya tanadi. Domin bai haka samu sai da tanadi. Abu na uku, mun gano fadilatul tasbih wa zikiri, falalan tasbihi da zikiri. Zikiri da tasbihi suna ɗaya cikin manyan manyan ayyuka da suke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Shi yasa sallolin suke cike da tasbihi, suke cike da zikiri, suke cike da kabbarori. Wa tawassul bi asma'illahi wa sifatihi. Kuma ana son duk addu'a da zaka yi, ka yi tawassuli da sunan Allah da sifofin shi. Duk kai addu'a sai ka dibi makaman addu'a, sai ka zalabo wata siffa ko wani suna, sai ka rufe ƙarshen addu'a. Don kada ka Allah ya sha addu'a. An fahimta ko? Wannan shine abin da wannan ayoyi suke karanta. To wannan waiwai ya ƙare, Annabi Musa ya roƙi Allah buƙatu, yanzu za mu shiga sabon waiwai. Dan mu ji wata amsa Allah ya ba Annabi Musa. Na'am.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Qala, sai Allah subhanahu wataala ce, qad utita su'laka ya Musa. Hakika ne Musa, duk abin da ka tambaya mun baka. To ya cika sharuɗan addu'a. Duk roƙon da yi wanda za a karanto, Allah ya ce an bashi. Babba addu'a kenan. Cewa ma an sha baka, ai ba ƙaramar daraja ba ce. Duk abin da ka roƙa mai maka mun baka. Mun walwala ƙirjin naka, mun sauƙaƙe maka al'amarinka, mun yassare maka komi, mun shirya maka, mun sanya Haruna ya zama annabi. Sannan za mu sauƙaƙe maka, kai da wajen Fir'auna za ka isa da saƙo cikin sauƙi ba tare da wahala. Za mu azurta ka da wata izza da buwaya wadda in ka je fadar Fir'auna za ka ji cewa kana da izza da ƙarfi, wanda wannan izzar da buwaya ita za ta sa ka faɗi gaskiya. To duka Allah ya ce ya mashi wannan ni'ima ɗin, ya karɓa masa. Bayan wannan da kuma Allah ya ƙara faranta mai rai, sai ya koma baya ya ce, ai kamin ma wannan kai Annabi Musa, ai na daɗe ina taimakon ka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Allah ya ce, wallahi haƙiƙa Annabi Musa, na ma ni'ima, na yi ni'ima gare ka wani lokaci can daban. Tun kana cikin ciki nake ma ni'ima wallahi. Na mutunta ka, kaga sai da Allah ya rantse. Ce wallahi na maka ni'ima marratan ukhra, wani lokaci can wanda baka sani ba. Allah mai buwaya ba ka bai kasaita. Siffar gori siffa ce ta Allah.
Gaskiya ne.
Shi kaɗai isa ya wa ɗan adam gori. Amma duk wanda ya wani gori to ya ɓata aikin shi. Ko ɗanka kai ka guranta ma ka ɓata aiki. Ko matarka ka guranta ma ka ɓata aiki. Ko wani kai wani alheri ka guranta shi ka ɓata aiki. Ne ba a ce cikin mutum uku da za a fara sanya wuta, akwai wanda yake guranta wa ba shi ya baya. Haka ba daidai ba ne. Shi Allah shi kaɗai ya sai guranta mu. Shi yasa Qur'ani cike yake da guri da Allah ke mu, yake guranta mu, ya mamu kaza, ya mamu kaza. Shi kuma guranta da Allah yake mu dan mu dawo cikin hayyacin mu. Mu gane ya mu. Dan bai faɗa ya wani bai gane. Wani kuma jahili sai an gaya mai amai. Sannan yake gane. To sai Allah ya shiga da ya buɗe ma Annabi Musa abubuwan da ya mishi, ya ce,
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Yayin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka abin da muka yi mata wahayi. Muka yi mata wahayi, malamai sun ce ne wahayi ilhama. Aka cusa mata ilimi, duk abin da za ta yi, sai wani ilimi ya zo cikin zuciya sai ta dace ya kaza. Shi wannan ba mutunta ba ne, saboda za ta haihi annabi ne, Allah ya kula da renonta yake mata wahayi, wahayi ilhama. Me wahayin da Allah ya mata?
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Allah ya ce,
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Lokacin da Allah ya mata arzikin haihuwar Annabi Musa, an koma bayan Fir'auna, yan da shi ko bokayensa ko malamansa sun mai nazari cewa lallai za a yi wani ɗa cikin Bani Isra'ila, kuma shi zai zama sababin rushe mulkinsa. Sai ya ce, muna da rai za a wannan abu? Aka ce, eh, ƙwarai. Ya ce, to ba wanda ya saya. Nan take Fir'auna ya ce a je a yi ministry mai kula da yankan mutane. Lokacin shi aka fara ministry mai kula da yankan mutane.
Sai aka ɗauki mutane aiki, aka shirya ta da ministoci da kwamishinoni da kowa. Da jami'ai da kowa. Aka yanka musu albashi mai tsoka. Aka zo da su fadar Fir'auna aka zauna. To aikin da za ku yi, a je duk gidan da Bayahude ko Bayahudiya take, a je a ɗauko a ƙirge su tukuna. A san yawan su suna abinci. A ƙirge maza, a ƙirge mata. Kar abin da ke ta ba a ƙirga. Eh, shi ne Fir'auna ya fara shi. Aka ƙirge su. Bayan an gama sannan ya ce to a bi diddigi a ga a sa ido da suke yawa. Duk wanda ta yi ɗan namiji a yanke shi. Wanda ta yi ɗaya mace a bari. Haka Fir'auna ya tsara, aka shekara wajen 3 ana ganga. Wasu suka ce shekara ɗaya aka yi ana yi. Sai da aka yi kiyasin an yanke jariri 70,000. Wajen rashin imani, jariri 70,000. Wasu kuma suka ce jariri 700,000 aka yanke. Sai wani ya ce ai ya kamata a ɗan huta ne. Sai ya ce to a huta. To shekarar da aka huta, wannan shekarar sai aka haifi Annabi Musa. Dan Allah ya ɗauki shi, Allah alƙawi ne, al'azizu ne, alƙahiru ne, aljabbaru ne, almutakabbir ne. Mai iko ne bisa kan komai. To aka yi Annabi Musa bacin an haife shi, sai Allah ya yi ma ita mahaifiyar wahayi yadda in ta yi shiga da za ta yi. To wahayin ne Allah yake ba mu labari cewa ta je ta samu akwati mai kyau, ta sassaƙa shi, ta mai ƙohohi, in ta yi yaron sai ta sanya shi cikin akwatin. In ta sanya shi cikin akwatin sai ta je cikin teku ta jefa shi. Kaga in ba wahayi daga wajen Allah ba, mace ba ta yi ba. Amma da yake wahayin Allah ne, sai Allah ya rabbaɗa ta kuma ta haka. Shi ne Allah ke ba mu labari, muka ce mata an iqdhifihi fit tabuti, ki jefa shi cikin, ki sanya shi cikin akwati. In kin sanya cikin akwatin, ki jefa shi cikin teku. Falyulqihi fil yammi, sai ki jefa shi cikin teku. Faqdhifihi fil yammi, sai ki jefa shi a cikin teku. Falyulqihil yammu bis-sahil, ita kuma tekun za ta riƙa ingiza shi ta taya da shi. Kaga kunnen biyu ne, an ba ruwa umarni, an ba teku umarni. Aka ce ke ma teku an jeho shi, to ga ki ga shi. Ki lallaba da shi, ki kai shi inda muke so ki kai shi. Idan kika kai shi can bakin ganga, ya'khuzuhu aduwwun li wa aduwwun lah. Maƙiyina ni Allah da maƙiyin shi Annabi Musa shi zai ɗauke shi. Kai ma Allah ba yau nan. Abin da kake neman ka yanke kana jin tsoro, to an kawo cikin gida. Kuma kai za ka rene shi. To mataki na biyu da Allah ya ɗauka sai Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Sai na jefa maka so daga wajena kai Annabi Musa. Wannan son da na sa ma daga wajena, sai na sa duk wanda ya ganka yana son ka, bai yi ba wani. Walitusna'a ala aini, sannan kuma dan ka zan ka samu kula ta idanuna. Shi ya sami haka. Aka ɗauke shi, aka jefa cikin teku, tekun ta kai shi bakin gidan Fir'auna. A masu kula da teku suka gan shi, suka ɗauko, suka je suka kai mata Fir'auna. Tana ganin shi sai ta ji wani irin daɗi da ta waje. Tana kallon shi, aka jefa mata sanyin idanu. Ta ce, "Kai, madalla da wannan dama ban da ɗa. Bari mai gida ya shigo." Aka ɗauke shi aka je wajen mai gida, ya gan shi shi ma. Akwai matsala. Akwai matsala, ta ce, "Ba matsala mai gida. Ki bar shi ya zama ɗan ɗan za a ce ta tun da dai ke magana. Ai shi ke. Ya san dai ranar azaluma kuma mata suke gama da su. Tsoron mata suke ji. Nan sai su zalunce ka, sai su koma can matan su zalunce su. Zalunci ke ba da zalunci. Da tarihin da ake ba da sarki musulmi Bawa Jan Gwarzo, cikin sarakunan da aka yi lokacin Ɗan Fodiyo. To shi yana da wata mata yana son ta, wata yarinya ce aure. Sai ta riƙa gana mai azaba. Da ita ta kaɗa shi, da daddare sai ta ce sai ya mata rawa. Ya ana jin tsoron shi. In zai ta, ta ce ba ta hita. In ya ce a yi ta ce ba a yi. Sai ta, in zai ta ƙarfe 10 sai ta ce a sai ƙarfe. Ai ta jira. Ran nan ya rasa da yadda zai da ita, sai da ya bari an cika fada ana neman ya hito, sai ya ɗan buɗe labule ya ce, "Diba min ki gani. Kin ga sarakuna Duk ni kaɗai ake jira, amma ke kin ga mawaye. Dan kin ga ina kuɗi da shi. Sai ta ce, "A to ni da ni da su dai ne. Yadda kake zo mana da daddare kana aika wajen su ne." Ta ce, a ta ba ɗaya muke ba. Kuma ka cika kai ta turaren su za su yanke ganin su yanke turaren za a ce sarki ya haukace. To ba dole ma yi ba. To wannan ana kawo wannan misali na annama ashe manya manya da masu kuɗi da masu kankan nan duk can cikin gida biya su ake. In ya zalunce ka sai ka ce Allah ya sa ba gida ta zalunce shi. Da dole Fir'auna ya saurara ba, ya saurara muri wa gida. Da me ya gudana?
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Annabi Musa dai gashi ya samu kanshi gidan Fir'auna kuma ya samu tagomashi. Sai ya zama duk gidan Fir'auna kowa na ƙaunar shi. Kowa ma so yake ɗauke shi. To ga ya jariri daidai lokacin shan nono yayi. Yana jin yunwa, kowa aka kira sai ya shan nonon. Hankalin kowa ya tashi. Fir'auna ya ce a baza cikin gari a nemo ƙwararru a su yawa nono. Ko nawa ne a yanka masa albashi. Shi Fir'auna shi zai rage albashi. An fahimta ko? Wajen lalala ba dama ita ƴan uwarshi akwai yashi. Uwar ta ce da Allah ta ɗan shiga cikin gari ka san ba da ɗa. Ta ɗan leko ta gani ko za a kai shi ɗan wani wuri. To lokacin ne Allah ke ba da in tamshi uwar ta ga yadda ƴan uwarka take taya. Fata kulu tana zuwa ta je gidan Fir'auna sai ta ce hal adullukum ala man yakfulahu, ko kuna son nuna muku wanda zai rene muku wannan yaro? Tana zuwa gidan Fir'auna ta ga ana ta rigima. Ta ce ai ko ni da za ku ba da dama ina da wata mata ƙauye wadda ta ƙware nonon ta kowane yaro na son shi. Za ta ce to ai shi muke nema ce kuwa. Ai shi muke nema. Maza maza aka haɗa ta da askarawa sojoji mata aka je aka gwada wani. Ana zuwa da wata ce to nawa za a biya ta. Sai da aka yi tsada. Dan ɗanta ne ba ya ga kuɗi wasu kuɗi da Allah ya kamata. Wata ganima min inda lahi. Aka yanka mata albashi lahiya lau mai kyau. Sai ta ce wani shafi shi aka ce ma ai kamata da shi gida. Ai kamata da shi gida ya kwana biyu don ya huta. Tana yi tana dawo da shi. To haka ita ma za ta zata iya dawo gida daga ita sai shi cikin ɗaki ko? Za ta ɗauki abu ta rinka jujjuya tana jin daɗi tana gode ma Allah. Wai za ta gaskanta labarin da Allah ya mata. Allah ce faraja ana ka ila ummika. Sai maka dawo da kai wajen innaka Annabi Musa. Kai ta karra aina dan idan ta yi natsu wala ta hazan kada ta yi bakin ciki. Wa qatalta nafsan kuma ka kashe rai Annabi Musa. Wannan jaina ka min al-gammi muka tsira da kai daga wannan bakin ciki. Wanda da mun baka kai ma da an kashe ka. Wa fatannaka tuna kai Annabi Musa dai mun jarraba ka jarraba. Wakati zai yake cewa jarrabawin da Allah ya ma Annabi Musa jarrabawi guda bakwai. Aka yi shi shekarar da ake kashe mutane. Can baya na ce shekarar da aka yi shi shekarar da aka ce a huta. Wasu sun ce shekarar da aka huta shekarar ce aka yi Annabi Haruna. To da aka dawo cikin shekaru 3 na yanka shi wannan shekara aka yi shi. Ana yanka aka yi shi. Kuma Allah ya ɓoye shi. Kaga wannan ya kai fitina ke. Fitina ta biyu inna shi ta ɗauke shi da kanta ta jefa cikin teku. Fitina ta uku aka haramta mai duk wata ya sha nonon duk wata dan zaɓaɓɓen Allah ne. Dan gada ya sha nonon wata mahaukaciya. Sai Allah ya tsare shi. Ga nonuka ya sha sai da Allah ya dawo da shi ga nonon inna shi. Fitina ta uku. Fitina ta huɗu ya kama gemun Fir'auna. Yana ɗan ƙaramin yaro wata rana yana rairayi. Ya zo haka Fir'auna. Sai ya kama gemu, ka san yaro ka da gemu, ƙaramin yaro yana ɗan riƙa shi ko? Ja yake za ka tada shi. To Shi wata da ya kama gemu ba ya ja shi da ƙarfi, Fir'auna ya zai mutu. Sai ce ya annaba ya magana. Kai matsala. Amma zai yi magana shi. Sai zai dawo gobe, sai sa aka sanya matakan hanya. Yana ne Musa ya zo ya taka wata. Dan me ake cewa ya ɗauki garwashi ya sa cikin baki? Shi ne sa wannan algure-gure ta kama shi. Ba ƙaramar fitina ba ce da ya ja gemu Fir'auna. Ai Fir'auna ya ce kai akwai matsala. Kai ba kare Allah ba ka ja gemu Fir'auna ka tashi aiki. Fitina ta ya kashe Baƙibɗe ne daga neman taimako, daga raba faɗa, wani Baƙibɗe ko wani bani Isra'ila ya ƙi yadda. Ya ɗan ɗauki kulli haka ya ɗan buge shi, kai Allah kai dan mi baka. Haka ya mishi na ɗan kulli ya mishi kawai sai ya faɗi mutu. Kamar kai ne ka zo raba faɗa, a yara na faɗa, sai ka ɗan mangare yaro, yana haka kai ka ce, dan mi baka bari, sai ka ingiza shi, kana ingiza shi sai faɗi mutu, ya za ka ji? Sai ka ji ma ba, to, irin yana zai mata Allah ya bayi. Ba ka yi ta irin. Kaga mun kwatanta da mu ne don mu gane haɗari ne abin da Annabi Musa shi. Daga rabon faɗa sai ka kashe mutum. Kaga akwai damuwa. Fitina ta shidda, zaman da annabi ya yi cikin Madayana, lokacin da aka Annabi Musa ya Madayana, lokacin da aka ce ana neman sa za a kashe shi, sai mala'ika ya nuna mashi hanya ya je Madayana. Can ya yi shekaru da yawa ya rayuwa, bai da komi. Yana matashin shi yake yin wannan rayuwa ta kaɗaici. An fahimta ko? Ashe kai ma ka samu jaraba ta kaɗaici dan ka samu kanka a wani wuri wajen nema ko wajen karatu, kai kaɗai ka shiga cikin wannan halin. An fahimta ko? Fitina ta bakwai, ji Abubakar Jaza'i, lokacin da ya gama zaman shi na Madayana, shekarun da ya yi, ya ma Shu'aibu aiki, har ya ba shi mace, aka ɗaura aure, ya ba shi mata, ya ce ya dawo, ko na abu da Allah ke nufi shi. To kan hanyar shi ta dawo cikin dare ya bace, ga duhu ga sanyi, ya bace. Akwai fitina da ta yi mana. Waɗannan su ne fitintunu da Allah yake cewa mun fitine ka fitina, wa fatannaka futuna. To gashi mun koro da bayani, amma lokaci bai bari mu kai ƙarshe, dole dai ɗan yi rubuta matashi in tamshi ukhtuka.